Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna 4 ga watan Rajab, hijira tana da shekara 1444, inda ya daidai da miladiya watan Januwari ya kwana 26, miladiya tana da shekara 2023. Masu kallon mu da sauraron mu, ko da ka sani, a cikin wannan tasha ta ku mai albarka ta Gazawa TV, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Shirin namu na yau shiri ne wanda mun saba gabatar da shi a koda yaushe, shiri ne wanda ya shafi abin da ya shafi muhimmancin takardu a rayuwarmu na matasanmu na yau da kullum. Kasancewar duk wani matashin da ya san lokaci ya kai, shekarun shi sun kai adadin wanda ya kamata a ce ya ɗauki takarda ta ƙasa ta, yana da shawa shi yau amfani da wannan dama shi ɗauki takarda. Misali, zuwa ga matasanmu wanda ke hitowa cikin ƙasashe na duniya daban-daban wurin neman halalinsu, to su yi amfani da wannan dama. Misali, in za ka fitowa ka baro ƙasa ka kai amfani da wannan dama ka ɗauki takarda. Misali, kuna ganin abin da ya shafi ƙasashen maƙwabta namu na Afirka, misali abin da ya kama su Cote d'Ivoire, Ghana, Lome, Togo, Mali da dai sauran ƙasashe daban-daban na Afirka, suna da wannan dama da suke amfani da lokaci ya kai ɗaukar takardu. Misali ma abin da ya shafi fasfor. Wannan matasa nasu akwai ƙoƙari sosai wurin ɗaukar fasfor. Amma mu za ka zo ka tarar a ƙasar mu ta Nijar, mafi akasari da dama za ka zo ka tarar cikin kashi 100 baka wuce ka samu kashi 55 zuwa 60 ba na matasan wanda ke amfani da ɗaukar fasfor. Misali, za ka zo ka tarar shi fasfor kenan, ko da a cikin ƙasa misali tamu ta Nijar kake buƙatar ka ɗauki fasfor, to zai ɗan ɗaukar maka ɗan dogon lokaci kafin ka same shi, in ma kana da kuɗin ɗauka ta misali. To amma duk da haka nan dai kada mu yi wasa da wannan dama, musamman fasfor takarda ta mai amfani a cikin rayuwar duniya. Misali, duk inda kake buƙatar za ka tafiya, in kana da fasfor, kaga abin da ya rage ma visa ce za ka misali. Kada mu yi amfani da cewa wai ana ɓata lokaci ko ana kashe kuɗi. Duk abin da ka san a rayuwarka yana da muhimmanci a rayuwarka, dan ka kashe kuɗi, kuɗi ba wai bakin kuɗi suke ba, saboda biyan buƙatar da za ka yi. Yanzu ku duba gani, zan ɗan sha hankalin ku matasanmu na Nijar dangance da abin da ya shafi matasa, misali maƙwabta na Najeriya, ƙasar Najeriya maƙwabciya, matasansu. Misali, za ka zo ka tarar ɗan Najeriya, ba duk mutum ne zai hito matashi shi hito shi baro ƙasa ta wurin biɗa ba tare da yana da fasfor ba, kuma fasfor kenan da shi za shi amfani wurin buɗe akawunt. Misali, ko da ya hito wurin biɗa, kaga ya sai yana da akawunt buɗaɗɗe, yana da fasfor ki ne kenan. Misali, ko ma ture shi ke so ya yi na kuɗi zuwa ga banki, tunda yana da fasfor, dole in ka zo banki ni za a fara tambaya da kai? Fasfor kenan shi za a tambaya. Idan kana da shi, sai a tambaye ka lamba akawunt ɗinka, wanda kuɗi nawa kake buƙata ka tura, ka tura. To kaga ta wannan fanni yanzu tunda ana samun ci gaba sosai a cikin wannan ƙasa da muke ciki ta Libya, misali tunda yanzu ga irin kamfani wanga na turan kuɗi na Nita Transfer gashi nan ya samu, in kana buƙata yanzu kamin ka fito daga gida kana iya ka buɗa, ko kuma kana nan ga kana iya tura gida a sai maka wani layi na Airtel sabo ko kuma layin Orange misali, wurin buɗe maka akawunt na Orange Money ko Airtel Money. Kaga dangance da wannan, in kana buɗe za ka iya ka ba da ma number ka ta garin da kake amfani da ita a matsayin code wanda za a ɗauka ci a buɗe maka akawunt wannan kenan. Ka gana idan ka tashi turan kuɗi ta wannan kamfani na Nita Transfer d'Argent, kaga kana iya ka tura kuɗaɗen ka su shiga ta akawunt ɗinka ba tare da sai ka ba da kuɗin ka ba can wani shi aje maka, daga baya a samu akasi. Sai kuma misali abin da ya shafi hatsari a cikin ƙasar ga misali, saboda ƙasa ce wadda ba ta da tabbas, kowa ya san a halin da muke ciki a wannan ƙasa shekaru da dama, ƙasa ce wadda ba ta da dokoki. Tun bayan hamɓar tsohon shugaban ƙasar su, kowa ya san irin da ƙasar da ake fama da ita. Misali, kada mu yi amfani da cewa wai dan muna da fasfor zai iya kare mu wurin kamun da Laraba za su yi mana, ikon Laraba misali, mu ce za shi iya ceto mu, ba duk shi ba ne ba. Mu yi amfani da wannan dama saboda akwai wani lokaci kana iya fitowa daga wurin makwanin ka tafi zuwa wurin aiki. Misali, ga su da tuƙin gayya, za ka tsallaka titi a zo a samu matsala, mota ta kaɓe, kaga idan baka da wannan takarda akwai matsala. Ba ma ga wanda ba su da fasfor ɗaya ba, misali ko da baka da fasfor, akwai hanyar da za ka bi ka samu ka ɗauki takarda mai sauƙi, abin da ya shafi consulat, tunda kowa ya sani a jaka da motar Nijar nan ga da ke nan Libya, kana iya ka ka kai kanka ka zo ka yi wannan takarda ta consulat. Consulat takarda ce wadda ba ta da wani kuɗi masu yawa. Idan ma ba ka da damar da za ka iya fitowa ka zo wannan safara ka zo ka yi consulat, muna aje lambar waya tamu ta Gazawa TV, wadda in ka tuntuɓe mu, mu kanmu za mu iya ɗaukar yau da za mu taya mu yi maka wannan takarda ta consulat in kana buƙata a yi maka. Kuma abin da ya shafi fasfor, in kana buƙatar fasfor, za ka iya tuntuɓa wannan lambar waya da muke aza don mu fahimtar shi ga irin dokokin da za ka biya, matakan da za ka biya ka samu har ka samu takardun da ake haɗa a zo a yi fasfor wanda za ka samu ka kai kanka can safara ka zo a yi maka fasfo. In kuma kana buƙata sai mu tai ma ta kama mu taka maka ma mu taka maka mu zo mu kai ka domin su ƙara baka ƙarin bayani za ka yi har ka samu fasfor ɗinka shi fito. Tunda wannan wani magana cewar ta shafi idan ka kire mu za mu iya fahimtar shi ka da irin wani takardu na ake buƙata wanda za a haɗa a samu a yi fasfor har su zo ga hannunka, har ka zo safara da kanka zo ka yi magana da dangance da abin da ya shafi kana buƙatar ka yi fasfor. To masu kallon mu, kamar da kuka sani, a koda yaushe muna samun irin matasa mu wanda ke cikin wannan ƙasa ta Libya masu kiran mu akai akai wani lokaci su ce mana ga wasu ƴan uwan mu mota ta kaɓe su, an lalaba ba su da takarda a hannunsu. Kaga duk da wannan dai za a iya samu mu samu gudunmuwar da muke ba da mu samu har mu zo mu kai wannan bayan Allah ko kuma wannan bawan Allah mu zo mu kai wannan dosiye, wannan mishigar suna rahoto mu kai shi a can safara a samu har a zo a yi hannu a taimaka. In ma rasuwa ce su sa hannunsu su samu a ba su wannan gawa har a zo a kai mamaci gidan gaskiya. In kuma abin da ya shafi ba a samu yan uwa ta yana ba ta wannan fanni aka zo safara duka za a yin yadda za a yi a samu har a samu yan uwa wannan bawan Allah. Idan kuma rashin lafiya ne suke ɗauka wannan yau su kai ka asibiti har inda Allah ya baka lafiya. To shi yasa muke jan hankali zuwa ga matasan mu su lura su san da wai takarda tana da muhimmanci a rayuwa. Kada mu yi wasa da wannan dama, tunda surtu ma yanzu da muke muna ƙasa ta tabbata, kaga fasfor kada mu ga tsada te, saboda akwai amfanoni da dama za shi mana a rayuwa. Kaga ta fannin yanzu misali in kana fasfor ta fannin balaguro kana buƙatar ka ka shiga ta jirgi, ba dole sai ka bi ta yan kamisho ba su cire maka take da jirgi. Akwai maktaba wadda ga ta nan biro na wanda zaka zuwa ka isko nasu masu maudu'a ta jirgi wanda ke tura mutane gida ta jiragen kuɗi ma. Misali in ka da fasfor kaga sai ka zo ka yi kanka a can makataba ka zo a gaya maka ga kuɗin tikewar shakka ma na jirgi ba tare sai ka zo ka bi ta fannin yan kamisho ba su ci bisa gare ka. Misali kenan kai ka san abin da kuɗin tike suke kama sai ka biya tun da ka da fasfor kinka. To idan baka da fasfor kinka kaga dole sai ka bi ta wannan huri yan safa yan kamisho, ka bi ta hurin su su samu su ma su hau bisa gare ka misali. To shi sa muke ƙara jan hankalin matasan mu dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu, saboda takarda tana da muhimmanci sosai a rayuwarmu, sai mu kula masu kalmar mu. Kuma za mu aje muku namba waya maka kamar da muka saba yi a kodayaushe cikin kowane bidiyo muka yi, ga masu buƙatar tambayoyi da abin da ya shafi takardu da abin da ma bai shafi takardu ba, da izinin Allah abin da muka sani za mu baka amsa gwargwadon iya sanin da Allah ya sanin mu da shi. To masu kalmar su mu kawai da sani, wannan shiri na muhimmancin takardu, wannan kamfani na motoci masu tura mutane gida ta motoci shi ne ɗauki wani wannan shiri. Wannan kamfani shi ne da ake ce ma Al-Nijma Al-Qawafil. Nijma Al-Qawafil wannan kamfani na motoci wanda ke tura mutanen mu zuwa ga gida in suna buƙata ta motoci. Duk sati zuwa sati suna tura mutane zuwa gida in kana buƙata zuwa Saba har Agadez ma duk suna ɗaukar wannan ɗawainiyar su. Su suka ɗauki yaunin wannan bidiyo na kai na wanga shiri na muhimmancin takardu. Masu kalmar sauran mu, a nan zan karkara wannan tabarmar shiri insha Allah. A madadin abokanan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku ma'asalama, mu huta lafiya sai a mako na gaba.